Mai gida ne, Husaini kuma shugaba ne.
Hassan mai gida ne, Husaini kuma shugaba ne.
Maliki yawmiddin, ta yana aikin 'ya'yan Fadima ne. Roƙo na idan na yi yaban Allah sa bayi su gane. Allah ka sa mun fasaha da hikima idan zan yabo ne. Wara bana laka zikirar daga ambatan shugaba ne. Allah salati ka daɗa wa annabu wanda shi na daban ne, sai Ali ga Zara'u da matan su Ali ne. Sasan wal Hussein da jikokinsu duk sharifai ne, da su muke takama wallahi gunmu shugabanni ne.
Hassan mai gida ne, Husaini kuma shugaba ne.
Shehu Tijjani labai ka gun muka yi ai shugaba ne. Shehu Jilani Abdulkadir kai shiru da zance ne. Shehu Barama wallahi kowa ya san masoyi ne. Sharif Sani Jambuluwa gidansa ne almajiri ne. Shehu Awwal masoyin annabu ne, mutane ku gane shi yasa muke ɗaukar manufarsa muke fada don a gane. Murabbi na gani na zo a ƙara bana almajiri ne da sharifai, duk mai killatar ka wallahi munafuki ne.
Hassan mai gida ne, Husaini kuma shugaba ne.
Sai da Fatima ga taziya ta nan karatu maikin Allah, ga taziya ta karɓa daure. Allah dan matsayin annabi kar a yafa wannan ɓangare, ka hukunta wayannan azaliman da kankatin da kai kai ne. Sai ya san wal Husaini shababul alil janna kule. Allahumma inni uhibbu ma faɗin ma'aiki ne. Wa hibba man ahabba ma addu'ar daga shugaba ne. Allah ka kashe mu da san 'ya'yan manzan ka babbar rabo ne.
Hassan mai gida ne, Husaini kuma shugaba ne.
Sai ya san zana ba ku labari shi kashi ne, shi har ranar da zai bar duniya ya sani ku gane. Sannan Allah yana ji da san al'awwali ne, yaban da nake yi a yanzu wallahi Allah karatu ne. Eh, mai wasa a gaban ilahu, ilahu na ta yashi ne. Allah yana ji da shi sosai, ya san kakan madi ne. Duk wanda ke kin Imam Hassan wallahi to kafiri ne, ko da yana sallah sallar salayira makami ne.
Hassan mai gida ne, Husaini kuma shugaba ne.
Lokacin da ake so a karar da 'ya'yan shugaba ku gane, an shigo da yaudara har a cikin gidan Hassan shugaba ne. Yazid ne shugaba lokacin ina so ku gane, ya yi da takarda a kawo wa matar Hassan da rana ne. Abinda takardar take ɗauke zan bayyana don a gane, dan aiken ya kawo wa matar Hassan ya ce sako ne. Bude takardar ta karanta, saƙon ai mummuna ne. Allah kai mun afuwa, zan bayyana mummunan zance ne.
Hassan mai gida ne, Husaini kuma shugaba ne.
Guba ce a nan ki zuba mar ya sha, in ya mutu za ki gane, zana aure ki za ki zama biya ko sarauniya ne. Idan kuma kin fi so ki zauna a talauci za mu gane, kuma dama sun san za ta iya aikatawa alamu ne. Eh, ta zuba markubar ku gane, kuma lokacin da rana ne ya dawo wajen aiki ta mai sannu da zuwa ku gane. Ta kawo abinci da ruwa yana ci sai ya ji daban ne, sai ya ɗauki buta da niyyar zai je ya yi alwala ne.
Hassan mai gida ne, Husaini kuma shugaba ne.
A nan ya faɗi yana aman gubar masoya ku gane, sai di Husaini ya zo yana tambayar sa yaya akai ne, waye ya baka wannan Abun faɗa mun kowa ne ne. Sai Hassan ya ce a Allah na kusa, kawai ka ƙyale. A nan Allah ya karɓi ran Imam Hassan, kun gane. Daga baya matar ta ji shiru ya bar ta, kawai ta gane. Sai ta nemi Yazid ta ce alƙawalin mu yaya akai ne? Duk wanda ya auri matar da ta kashe mijinta mahaukaci ne, in ji Yazid, ku gane. A nan zan bar kasidar suna na da'ira, ku gane. Ku biyo ni, zan yi ta biyan kisan Husaini, zan bayyana ne. Zan bayyana yadda duk aka yi kisan, ina so ku gane. Duk wanda ke kin Hassan ko Husaini wallahi kafiri ne.